Tijjaniya na riga Shehu Ahmad Tijjani gaskiya.
Wata rana an yi wata rasuwa a wani gari a ɗan gabar da Guru da daddare. Sai aka zo aka gaya Shehu Gibrima, to da safe sai muka tafi. To limamin garin wai in ba shi ya sallah ba, ba wanda ya sai yi. Sai aka na jira, ana jira tun safe ƙarfe 8, 9 ta yi, 10. Sai Shehu ya ce, me ake jira ne? Aka ce ai liman bai, ya ce in liman bai zo ba za a yi sallah ba. Yayyayi da malaman, kowa yana tsoron liman, ya san liman zai kashe shi. Sai Shehu ya ce a fito da gawan. Sai aka fito da gawan, sai Shehu ya yi sallah. Ya yi sallah kenan ya idar, sai ga liman ya iso. Zagi da zage-zagen da liman ya zo da shi. Yana ta bada, Shehu yana ta bashi haƙuri, ya ce sallah kamar riga mun yi, kuma Allah ya riga ya karɓa, kuma ba za a sake ta ba. Ya matsa yana zagi, sai ya ce masa, kai, dan mutuwar ne kake haka? Kai tashi, mun fasa mutuwar. Gashi mutumin har yanzu yana raye, har yanzu da nake magana yana raye. Wannan ba labari aka bani ba, a ina tsaye ne aka yi wannan. To me annabin ne ya bamu da shi? Da Allah ne aka yi bamu da shi? To irin Shehu Gibriman nan wanda yake waigawa ya kalli manzan Allah, ya nuna maka manzan Allah duk ta yanda ya so. Shehu Atiku radiyallahu anhu ya ce yayi yayi ya ga manzan Allah bai samu ba, sai da ya haɗu da Shehu Gibrima. Shi yasa shi a rayuwarsa ba wanda zai zo ya sauka a kujeransa ya ba shi sai Shehu Gibrima. Shehu Gibrima nan ya ce maka shi almajirin Shehu Ibrahim ne. To waya kenan Shehu an Muhammadu Halifa wan Shehu Ibrahim ya gama sallama wa Shehu Gibrima akan shine in ma akwai sahibul faida to Shehu Gibrima ne. Wata rana sai aka yi wata irin tafiya, an tafi Kaulaha. Daga Guru an tafi Kaulaha da hadimai guda 8 ne. To wani abu mamaki, sai aka tashi daga gidan Shehu Ibrahim za a tafi gidan Muhammadu Khalifa, amma sai aka yi zaɓi. Shehu Ibrahim sai ya ɗau hadiminsa ɗaya, Shehu Gibrima shi ma sai ya ɗau hadiminsa guda ɗaya tak, saboda tafiyar ta sirri ce. Sai ma abuta sirri ne za su iya ɗauka. Shi Shehu Ibrahim sai ya ɗauki wani malami da ake cewa Shehu Umar, wani mutumin Potiskum ne, amma yanzu yana gano a zaune. Sai ya ɗauke shi suka tafi da shi. Shi kuma Shehu Gibrima ya ɗauki wani. Aka tafi gidan Muhammadu Khalifa. Sai yana zaune akan kujeransa yana mulki, aka durƙusa duk aka gaggaishe shi. Sai Shehu Ibrahim ya ga cewa lallai bai san waye a gabansa ba, tunda yake zaune akan kujera.